Da kyau ka yi investing akan matanka, saboda baka san gaba ba, baka san gobe ba. Allah ke riƙewa, amma duniya yanzu ta yi wahala, kuma taimako yana da mugun wahala. Za ga mutum iyayen shi sun rasu, familin shi, babansu yana da shi, yan uwa suna da shi, amma daga mutum ya rasu ko bai yi nan ba, mai ɗaukan nauyin 'ya'yan shi ko kuma familin shi. So ko da ma Allah na tuba ka rasu ka bar wa familin nakan kuɗin, ta ya za su yi running kuɗin? Ta yadda za ka zo sai ga wani ne ya karɓi kuɗin ya cinye, an ba wancan ya yi wannan, an ba wannan. So sai ga in less than 5 years, ko da gadon da aka bar musu komin yawan shi, wani sun cinye kuɗin ko wasu abubuwa. So rashin lafiya ma yana iya shigowa, kai mai gidan ya zamto baka da lafiya, ko kuma karayan arziki. Allah ya halicce mu saboda ya testing ɗin mu. So bayan da za a yi dama ce rayuwa ga ki da ta tafi smooth, kowa yana da lokacin da Allah zai jarrabe shi. So idan Allah ya jarrabe ka lokacin kai kuma matar ka kariya ka gina ta, kaga ba mai sanin rufe asiri.